Ƙauyance wanda ba za ka taɓa cewa tana yi ba. A ranta ta ce, wasu na cikin wahala, wasu ba ma su san ana yi ba. Ji fa don Allah, wannan lafcecen gida da kayan cikinsa. Kamar ba za a mutu ba? Za ki iya tashi ki je ki yi sallah kafin na dawo, ga bedroom can. Ta tsinkayi muryar shi da ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Firgigit ta kalle shi kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, amma kuma ni kaɗai za ka bari a gidan nan? Ni tsoro nake ji wallahi. Karnukan nan kar su shigo su cinye ni ni kaɗai. Murmushin da bai kai fuska ba yayi ya ce, ba zan jima ba zan dawo. Babu abin da za su yi miki, ba za su shigo nan ba. Ba don ta so ba ta ce, to amma kar ka jima don Allah. Ba tare da ya amsa ta ba ya yi hanyar waje. Tana jin fitar shi ta turo baki, tare da bin ƙofar da harara ta ce, Mungu, Allah sai ya saka min. Ta faɗa tana nufar ɗakin da ya nuna mata don ta yi sallah. Nan ma sai da ta yi ƙauyanci, cin karo da kayan alatun da ke ɗakin. Ga gaban miro ɗin da ke shaƙe da kayan shafa iri-iri. Taɓa baki ta yi, cikin sauri ta shiga toilet ta yi alwala. Ta fito, bayan ta tada sallah, cikin sauri ta bar ɗakin. Don ji take a tsorace take, falon ta dawo ta zauna kan kujera tare da yin tagumi, sai bayan isha ta ji tsayuwar mota. Leƙawa ta yi ta windo, ta ga shi ne. Cikin sauri ta koma ta zauna, har ya shigo. Miƙewa ta yi ta ce, yauwa, na zo mu tafi ya Musti? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, sai gobe. Yana gama faɗar hakan ya aje take away ɗin da ya shigo da shi, tare da yin hanyar ɗayan bedroom ɗin. Da kallo ta bi shi har ya wuce, tana turo baki. Ta ɗaga wayarta da Asmi ke kira. Daga ɓangaren Asmi ta ce, wai kina ina har na dawo tun ɗazu? Ina Kedi. Ta faɗa ƙasa-ƙasa. Kedi kuma? To me ya zaunar da ke? Ya ce sai gobe. Ta faɗa tana shirin fashewa da kuka. Daga ɓangaren Asmi ta yi dariya. Au, cewa za ki yi, amarci za a sha, ke da angon naki. Dogon tsaki Zara ta ja, cike da jin haushi ta ce, banza 'yar iska, Allah ya kiyaye wannan ya zama mijina. Ƙit ta kashe wayar, tana jan tsoki. Daren ranar dai, ta ga MD bai da shirin maida ita gida. Gashi tun da ya shiga bai fito ba. Bayan ta yi sallar isha, a falon bacci ya kwashe ta, cike da gajiya. Gararambar da suka sha a waje. MD ko, daman tuni ya yi bacci, don yau akwai gajiya a tare da shi. Don dawowar shi meeting kenan daga Abuja suka haɗu da su Zara. Washe gari ƙarfe 10, Zara ta shirya tana falo tana jiran fitowar shi. Ya fito ya maida ita. Cikin tsadaddan shaddar shi ya fito, ya sha shiga ta alfarma ta manyan mutane. Kallo ɗaya Zara ta yi masa, ta yi saurin ƙasa da kanta, saboda gabanta da ke faɗuwa. Sosai ta ga ya yi wani irin masifar kyau. A sanyaye ta ce, ina kwana? Mun tashi lafiya? Ya faɗa yana ƙarasowa falon, tare da cewa, kin yi breakfast ko? Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce, eh. Ok, to mu je a sauke ki. Cikin farin ciki Zara ta ɗago ta ce, thanks. Don ta yi mamaki da zai maida ita cikin sauri. Sai kuma ta ce, na ga baka yi break ba fa. Eh, ba na ra'ayi, ya faɗa. Don azumi yake. Taɓa baki Zara ta yi, tare da miƙewa ta ce, kai ka sani, miskili kawai. A tare suka jera suka fito gwanin sha'awa, kamar wasu masoya. Don sosai na ga matching ɗinsu. Shigowar mota ya sanya su tsayawa. Bin motar MD ya yi da kallo har ta ƙaraso parking space ɗin. Yana kallon motar kafin ya ga fitowar Amira cikin shigarta da ta saba ta ƙananan kaya. Direba yana riƙe da akwatinta. A wajen Amira ta daskare, ganin mijinta sun fito tare da wata daga cikin gidan. Lokaci guda idonta ya rufe. Wani azababben kishi ya taso mata. Da ƙyar ta iya daidaita numfashinta da ke sarƙe mata.
Cikin bala'i da masifa ta tunkaro inda suke, wanda har lokacin su ma kallonta suke, musamman MD da ya yi mamakin zuwanta. Zara ko tuni cikinta ya ɗori ruwa, ganin yadda take tunkaro su. Tsaye Amira ta yi tare da ɗaure ƙaramin bel ɗin da ta yafa a ƙugu ta ce, "Yau akwai kutumar bura uba a garin nan. Ka ce yau akwai tashin bom a Kaduna, wanda zai tashi da uban kowa. Wace karuwar 'yar iskar ce wannan Mustapha? Na ce wace 'yar kutumar uban ce wannan Mustapha?" Kallonta MD ya tsaya yi da mamaki, ganin ba zai ba ta amsa ba. Amira ji ta yi kamar a mafarki. Cikin zafin nama ta yi kukan kura tare da shaƙo wuyan Zara. Cikin wani irin hargagi ta ce, "Za ki san kin shiga gonata don kutumar ubanki. Shegiya 'yar iska karuwa. Yau sai dai uwarki ta haifi wata, amma yau ɗin nan sai kin baƙunci lahira. Tunda har kika iya bin mijina. Ba ki san kallon mijina ma mace ba ta yi, bare har na gan ku tare? Tabbas ajali ne ya kawo ki gidan nan, don sai dai a fitar da gawarki daga gidan nan. Billahillazi la ilaha illa huwa." Iya ruɗewa Zara ta ruɗe. Ga shi ta kasa ƙwatar kanta daga shaƙar da Amira ta yi mata. Cikin ɓacin rai MD ya daka mata tsawa ya ce, "Sakarta Amira, kafin ranki ya ɓaci, ba na son hauka." Cikin kuka da hargagi Amira ta ce, "Wallahi sai na kashe ta." Ƙoƙarin ƙwatar Zara MD ya fara, amma ya kasa. Saboda cike da zuciya Amira ta yi riƙon. Ganin za ta illata ta don har ta fara numfashi ya sanya MD ɗauke Amira da wani irin gigitaccen mari. Wanda ba shiri ta saki Zara, tana dafa kuncinta ta ce, "Ni ka mara Mustapha?" "An mare ki ɗin, stupid, mahaukaciya. Kishi zai haukatar da ke? Kashe ta za ki yi ko me? Ka faɗa ko me za ka faɗa, in dai akan wannan ne na shirya. Wallahi ka ji na rantse sai na kashe tsinanniyar yarinyar nan, sai dai ni ma a kashe ni. Munafiki maci amana. Ashe fasikanci kake, shi yasa kake tahowa ƙasar, ka ƙi waiwayata? Ashe karuwai kake kawo min har cikin gida? Wallahi da wani ne ya bani labari, ba ni na gani da idona ba, ba zan yarda ba. Fasiki maci ama." Ba ta ƙarasa maganar ba sakamakon saukar marin da ta ji. Tas tas har guda uku. Wani ihu ta buga tare da nuna kanta ta ce, "Ni ka mara akan wannan karuwar Mustapha? Ai ko za ka san ka mare ni." Ta faɗa tana tunkarar inda Zara take durƙushe tana mai da numfashi. Sosai kalaman Amira ke dakar mata zuciya. Ganin ta yo wajenta ne ya sanya ta saurin tashi ta ɓoye bayan MD. Sai lokacin ta samu damar fashewa da kuka. "Wallahi Amira, kika ƙara taɓa ta, za ki ga ɓacin raina yanda baki yi tunani ba. Wai hauka ne kike so ki yi ko me? Me yake shirin aikatawa saboda kishi ya rufe miki ido?" Cikin kuka Amira ta ce, "Za ka ga hauka Mustapha. Za ka san ka taɓo ni, ka jira fitowata." Ta faɗa kamar wata mahaukaciya tare da yin hanyar ciki. Ganin hakan ya sanya Zara ruɗewa cikin kuka ta ce, "Don Allah ka fitar da ni daga gidan nan, na shiga uku." MD ya ma rasa yadda zai yi. Cikin sauri ya nufi parking space tare da ɗauko mota. Zara haɗa tuntuɓenta wajen shiga. Tana shiga suka ga fitowar Amira hannu ɗaya da taɓarya, hannu ɗaya kuma da lafceciyar wuƙa mai kamar adda. Iya ruɗewa Zara ta ruɗe, duk addu'ar da ta zo bakinta yi take yi. Cikin kuka ta ce, "Ka yi sauri kar ta ƙaraso, na shiga uku ni Fatima. Wannan wace irin masifa ce?" Ta faɗa tana fashewa da kuka, da ƙarfi ya ja motar. Hon ɗaya ya yi, mai gadi ya buɗe masa. Da gudu Amira ta nufo su tana ihu, taɓarya da wuƙa a hannunta. Ta ce, "Ka buɗe musu gate suka fita? Wallahi a bakin aikinka." Lokacin har motarsu ta fita, wata nannauyar ajiyar zuciya Zara ta sauke. Amma duk da haka gabanta faɗuwa yake. MD ko mamaki ne cike a ranshi.
Bai taɓa tunanin haukan kishin Amira ya kai haka ba. Wata irin zufa ce take keto masa har suka isa Zaria. Cikinsu ba wanda ya ce uffam. Daidai ƙofar ABU ya yi fakin tare da ciro bandar ɗin 'yan dubu-dubu ya miƙa mata. Girgiza kai ta yi, har lokacin gabanta faɗuwa yake, ta ce, "A'a, na gode." Wani irin kallo ya yi mata tare da cewa, "Ba na ba da abu a mayar mun, doka ta ce wannan. Ki kiyaye. Idan kin ga dama ki yadda su ko ki yi sadaka, wannan ba damuwata ba ce." Amsa Zara ta yi har za ta fita, ya riƙo hannunta, wanda duk da suna cikin tashin hankali bai hana shi jin shock ba. Makulli ya damƙa mata ya ce, "Ki kwashe kayanki ki koma gidana da ke nan. Kar na dawo na iske ba ki koma ba." Tana shirin fashewa da kuka ta ce, "Don Allah kar ka ce sai na koma. Wallahi ba na jin daɗin zaman can." "Umarni na baki ba shawara ba. Sannan kar ki koma, ki ga abin da zai faru." Hawaye na zuba a idonta ta ce, "To ta ya zan iya zama a wannan gidan ni ɗaya? Wallahi ni ba zan iya zama ba." Wani tunani ne ya zo masa, kuma haka ne. Ba za ta iya zama gidan nan ba ita ɗaya. Ɗagowa ya yi ya kalle ta, da har lokacin hawaye ba su bar zarya a idonta ba, ya ce, "Gobe zan shigo, misalin ƙarfe 4, idan na tafi sai ki koma hostel ɗin. Hakan ya yi miki ai ko?" Sai ta samu kanta da ɗaga masa kai. A hankali ta fita daga motar, har ta ɓace masa bai bar kallonta ba. Kafin ya sauke ajiyar zuciya, kanshi ya haɗa da sitiyarin motar. Ya yi minti 10 ba tare da ya ɗago ba. Ya rasa abin da yake masa daɗi. Da ƙyar ya iya tashi ya yi driving ya juya Kedi. Tun a hanya yake jin ringing ɗin wayarsa bai ɗaga ba. Ganin miss call ɗin ya yi yawa ya sanya shi dubawa. Yana ganin lambar Ammi ce sai da gaban shi ya faɗi. A sanyaye ya ɗaga. Sabon kiran da ya shigo. "Duk inda kake ka zo ka same ni a gida yanzun nan." Yanayin yadda Ammi ta yi maganar ya tabbatar masa da tana cikin fushi. A sanyaye ya ce, "Gani nan zuwa, Ammi." Bata amsa ba ta katse kiran. Numfashi mai zafi ya fesar kafin ya ci gaba da driving. Cikin rashin natsuwa. Ko da ya isa Kedi, kai tsaye gidansu ya nufa. A falo ya tarar da Ammi sai Cucu gefenta tana danna waya. Amira na kan sofa ita ma ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Girgiza kai kawai ya yi, don yanzu kam ya tabbatar da kishin Amira ya wuce yadda yake tunani. Kenan Ammi ta zo ta sanarwa? Waje ya samu a falon ya zauna. Ba yabo ba fallasa Ammi ta amsa gaisuwar da ya yi mata. Sannan Cucu ta gaishe shi, kamar koyaushe yadda take gaishe shi. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke tare da kallon MD ta ce, "Yanzu Amira take zo min da wata magana wacce ta kusan girman tunanina. Haka ne? Gaskiya ne koko?" Ba tare da nuna alamun damuwa ba ya ce, "Wace magana kenan, Ammi?" Kallon Amira da ke kuka har lokacin Ammi ta yi ta ce, "Maimaita abin da kika faɗa min." Kamar mai jira, cikin kuka Amira ta ce, "Da mace na kama su a gidana." Da mamaki MD yake kallonta. Cike da mamaki ya ce, "Kika kama mu? Amira, Amira, kenan za ki iya rantsewa da Alƙur'ani akan kin kama ni da wata mace." Tana kuka ta ce, "Ba kamawa na iskanci ba, ai kamawa na Bahaushe, kun fito tare kai da ita daga falonmu." Kallon mamaki Ammi da Cucu suka dinga binta da su. Cucu ta ja dogon tsuki ta ce, "Daman ba na faɗa miki ba, Ammi, sai ka ce dai baki san halin Yaya ba. Na san wallahi Yaya ba zai taɓa aikata abin da ta zo ta faɗa ba, sharri ne kawai take neman ƙulla masa. Don munafurci." Ɗaga mata hannu Ammi ta yi ta ce, "Kar na ƙara jin bakinki a nan, auta. Amira sa'ar ki ce? Kar na kuma jin bakinki a maganar nan." Tana turo baki Cucu ta tashi tare da gallawa Amira harara, da ita ma Amirar hararar tata take yi. Don dama can ba sa jituwa. Ta bar falon tana jan tsaki.
Mai da hankalinta wajen Amira Ammi ta yi ta ce, "Faɗa min gaskiyar abin da ya faru." Har lokacin kuka take yi. Nan ta labarta wa Ammi komai da ta gani iya gaskiyarta, har tafiyar da ya yi da ita, da shaƙar da ta yi wa yarinyar. Kallon MD Ammi ta yi ta ce, "Haka ne babana?" Ba tare da tsoro ko shakku ba ya ce, "Haka ne Ammi." "Me ya haɗa ka da mace babana har cikin gidanka, kuma alhalin ba kowa a gidan?" Tambayar da tun farko ya kamata ta yi, amma ta kasa. Ya faɗa yana hararar Amira. "To yanzu faɗa mana, me ya alaƙar ka da ita?" Numfashi ya ja, kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ɗago ya ce, "Ƙanwar Jabir ce, tare suka zo ba ta da lafiya ya dawo da ita daga asibiti. Sai aka yi mishi kiran gaggawa kamfani. Kasancewar gidana ne inda ya fi kusa da inda yake, shi ne ya nufo gidana da ita, ya tafi. Kasancewar ba ta lafiya, shi ya sa, sai ya ce ta jira shi a nan kafin ya dawo. Ganin ya jima ne ma bai dawo ɗin ba, ya sanya ni ce bari mu fito kawai. Na sanya direba ya kai ta gida, shi ne fa." Salati Ammi ta yi tana kallon Amira ta ce, "To ma yi sauraro, bari mu dakata.